Alaikum salam. Don Allah, idan ka san cewa kai almajiri ne, to a yi wannan. Ta ɓangaren nemar hadimi ne. Wallahi yau idan ka aiwatar da wannan, gobe sai ka zo ka bani labari. Yau idan ka yi wannan, gobe sai ka ce mu eh gaskiya akramakallahu almajiri, wallahi mun haɗu kuma mun tattauna. So ɗaya ake yin sa tak kuka duk gaskan tattauna. Wallahi hadimi ne kuma zai ringa baka bayanai akan dukkan al'amura insha Allahu karim. Na'am. To abin da ake yi shine za ka samu allo da tawada, sai ka rubuta bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani arrahim ƙafa uku. Sai ka rubuta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa uku shi ma. Sai la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah shi ma kafa uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ma kafa uku. Sai ka wanke. Bayan ka wanke sai ka ajiye ruwan rubutun, sai ka samu farin kyalle da goro, kowane irin goro. To sai ka zuba wa'innan goro guda uku ɗin shi ma a cikin farin kyallen ɗin. To bayan ka zuba wannan turaren bintan ɗin, sai ka zuba a jikin wayannan farin kyallen da ke haɗe da goro, sai ka zuba ka duldule shi duka ya ƙare. To bayan ka duldule wannan turare a jikin wannan farin kyalle wanda yake haɗe da goro, shi kuma wannan ruwan rubutun sai ka yi wanka da shi. Bayan ka yi wanka, amma za ka samu daro haka. Bayan ka yi wanka sai ka tare wannan ruwan rubutu ɗin. To sai ka tafi shuri, ko da rana ko da safe ko da daddare, kuma kowane rana ana yi, ko yau za ka yi gobe wallahi sai ka zo ka bar labari. Sai ka tafi shuri, sai ka tona rami, amma shuri wanda yake bayan gari, sai ka tona rami, sai ka zuba wannan ruwan rubutu ɗin a ƙasa. Bayan ka zuba a ƙasa sai ka ɗaura wannan goron kan wannan ruwan rubutun da ka zuba shi ba insha Allah. To bayan ka zuba sai ka mayar da abun nan ƙasa ka rufe shi insha Allah. To kana rufewa sai ka dawo gida, ka gama aiki insha Allah. Dare na yi ka kwanta bacci, za ka yi mafarkin shi, zai zo gare ka, zai ma sallama, za ku tattauna insha Allah. Idan kun yi magana, duk wanda ya aiwatar yau in Allah ya yarda, duk maganar da suka yi in Allah ya kai mu gobe, in dai mutum ya yi yau, gobe in ya zo masa in suka tattauna, duk maganar da suka yi ya biyo ni ta private ya faɗa mun insha Allah zan faɗa masa yadda zai tafiyar da shi bi.